Hamra kashi na 8. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Hamra kashi na 7 mun tsaya ne a inda Haisam ya kwanta bacci yayin da ya mafarki ya tashi a firgice yana haɗa gumi. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Kasa tuna komai yayi, a hankali ya sako ya nufi toilet. Alwala yayi ya fito yayi nafila. Sosai ya kai kukan shi ga mahaliccin shi. A natse ya miƙe ya koma gado ya kwanta, amma sai fir bacci ya ki ɗaukan shi. Juye-juye yake cikin tunaninta da ya ki barin kwakwalwan shi. Ya rasa wani irin abu ne ke damun shi. Janyo wayan shi yayi kamar ya kira ta, sai kuma ya jifa da wayan akan gadon ya ci gaba da juye-juye. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Washe gari wuraren ƙarfe 11 na safe, Yakub da Haisam suka kama hanyar Abuja. Sagir kuma ya nufi Yola saboda aikin shi. Sun tattauna sosai akan zancen kisan su Ammi, amma ba su samu wani abun dafawa ba sai dai recorder ɗin nan. Sun tsaya akan za su dogara da voice recorder ɗin, za su samu kowanne friend na Abba su yi recording voice ɗin shi sai su yi comparing. Karfe 11 da minti 45 suka sauka a cikin gidan shi. Ruwa sosai ake yi a Abuja saboda su alhamdulillah in ana damuna suna samun ruwa sosai. Motocin shi suka zo ɗaukan shi don tazarar da ke tsakanin filin tashi da saukar jirgin da kuma main house ɗin shi akwai nisa sosai. Zagaye shi securities ɗin suka yi da lema har mota, su ma suka shiga suka fara tafiya a hankali. Ba a cika gudu da shi ba, balle wannan ma da cikin gida ne. Kallon yadda ruwan ke sauka yake yi tare da tunanin yadda zai same ta. Shi kaɗai yake kiyasta yadda za ta yi in ta gan shi. Suna isa compound ɗin shi suka yi parking tare da fita da sauri, suka baza mishi umbrella har kofan falon. Yana shiga suka juya. A natse yake takawa har ya kai ɗakin shi. Duk da yadda ya ɗaukanci da ganinta sai bai je ɗakinta ba don kawai ya ja ajin shi a faɗar shi fa. Yana shiga ɗakin ya lumshe shanyayyin idanun shi a hankali yana shakar ƙamshin da ke tashi a ɗakin. Ya sha gyara sosai sai ƙyalli yake. Windows ya nufa yana ƙoƙarin buɗewa don baya taɓa rufe windows ɗin shi in ana ruwa, ko da kuwa ruwan zai jiƙa ɗakin ne. Yana son ya ga ruwan na feshi har cikin ɗakin. Kamar an ce ya kalli ƙasa, ganin ta yi tana wanka a cikin ruwa. Ido ya zaro cikin tashin hankali ya fita da sauri ya zagaya ta kofan baya. Sanye take cikin short gown mai siririn hannu, ba ɗan kwali a kanta. Ta baza gashi tana juyi a cikin ruwa. Sosai take son ruwa, amma yanayin jikinta ba ƙaramin wahala take sha ba in ta shiga. Shi yasa duk inda take in har aka fara ruwa, mom za ta kira ta sa ta a gaba har sai an gama. Banda dare don tana tsoron ruwan dare. Ji ta yi an kira sunanta cikin amo. "Hamra!" A razana ta juyo sai suka haɗa ido. San bata zaci dawowar shi yau ba, cikin tsoro ta fara ja da baya. Bata yi taku uku ba ya cafki hannunta ya ja ta da ƙarfi har cikin room ɗinta. Sosai ran shi ya ɓaci, amma yanzu yana ga ba zai iya mata faɗa ba. A tsakiyar ɗakin ya saki hannunta ya faɗa toilet, bai fito minute bai fito. Toilet ya nuna mata da hannu, jikinta har ya fara rawar sanyi. Da sauri ta faɗa saboda yadda rigar ya mammanne a jikinta. Gashi ya tsatsare ta da ido, ta tabbatar magana yake jira ta mishi ya balbale ta, don ta san a hasale yake. Tana shiga ya saki tsaki ya nufi wardrobe ɗinta, ya buɗe ya samo wasu suwaita pink color, riga da wando mai taushi kamar auduga, amma yana da ɗan nauyi, ya ajiye akan gadon ya fice. Ta gama wankan da ruwan zafi da ya haɗa mata, jikinta sosai ya ɗauki rawa. Ƙaramin towel ne kaɗai a toilet ɗin, don haka ba ta da option don ta fito a kasalance tana jin zazzaɓi na nukurkusarta. A natse take tafiya har zuwa gaban dressing mirror, ta feshe jikinta da body spray bayan ta goge ruwan ba tare da ta shafa mai ba. Har za ta nufi wardrobe don nemo kaya sai ta ga wanda ya ajiye mata. Ɗauka ta yi ta saka a jikinta, aiko tana gama sakawa sai ta ji ya turo ƙofa ya shigo. Kai ta dukar tare da zamewa ta kwanta kan gadon. A natse ya ƙaraso bakin gadon ya saka hannun shi a goshinta. Aiko abin da bai so ɗin ba ne ya kama ta, zazzaɓi mai zafi. Numfashin ya sauya salon fitowa. Tea ne a hannun shi da wasu magunguna da bata san inda ya samo su ba. "Zauna," kawai ya furta. A hankali ta miƙe ta zauna, miƙa mata kwaf ɗin yayi, ta ɗan sha tukun. Ya bata magani ta haɗiya, duk abin da take idon shi ƙur a kanta, kamar wanda ya samu TB. Shi ma ta ɓangaren shi rasa dalilin da baya gajiya da kallon ta yayi. Karɓan empty cup ɗin yayi, ya miƙe, ita kuma ta gyara ta kwanta, da kanshi ya sa mata bargo tare da ficewa daga ɗakin. Wanka yayi ya saka kaya marasa nauyi tare da haurawa gadon shi. Ya kwanta yana son rintsawa kafin azahar, sai dai me.
San bacci ya ƙi idanun shi. Tunani yake ko da sauƙi jikin nata, ya san for sure sai ta samu attack. Tsam ya sauka daga gadon ya nufi room ɗinta. Yana tura ƙofar ɗakin ya ji tana jan numfashi da ƙarfi. Da mugun sauri ya ƙarasa gadon. Dama ya riƙo inhaler, da sauri ya shaƙa mata tare da toshe hancinta, kamar za ta shiɗe haka take yi. Ajiye inhaler ɗin yayi ya fara danna mata ƙirji. Ya danna sosai tukun ya ɗauki inhaler ya ƙara shaƙa mata. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke, sai kuma ta fashe mishi da kuka. Kallon ta ya tsaya yi da mamaki. Da ya ga da gaske kukan za ta yi in bai dakatar da ita ba, ya sa shi daka mata tsawa. "Will you shut up? Kina hauka ne? Dama za ki shiga ruwa? Akwai wanda ya aike ki? In kika ƙara buɗe min baki anan sai na tsitsinka miki mari." Tsit ta yi, dama ta sani ba son ta yake yi ba, ko ɗan tausaya mata baya yi. Da Hisham ne ta tabbatar da yanzu ya gama ruɗewa. Tana cikin tunanin ta ji ya ja ta faffaɗan ƙirjin shi ya rungume ta tsam ta da gunciya sosai, ya ja musu bargo, shi a ganin shi taimakon ta yayi don ta ji ɗumin jikin shi, amma ita kuma tunani take yi yaushe zama ɗan iska. Shiru kowa yayi yana tunani, a haka bacci ya kwashe su. Abin da bai taɓa ba mafarki da rana. Mafarki yayi mahaukaciyar nan ta jiya tana ta bin shi a baya tana kuka tana kiran shi ya tsaya. Kin tsayawa yayi yana ta tafiya, ita kuma ta ƙi daina bin shi har ya isa gaban wani tafkeken rami, wuta ke ci balbal sosai a ciki. Juyawa yayi yana kallonta sai ya ji an ja shi zuwa wutan, har jikin shi ya ji tururin wutan. Da azama ya farka, sai dai tunawa da tana jikin shi ya sa shi fara addu'a a hankali har ya samu nutsuwa. Jikinta ya taba ya ji zazzaɓin ya sauka. Kallon fuskanta yayi ya ga yadda take bacci, ta yi mishi kyau ba kaɗan ba. Hancinta gaba ɗaya ya toshe da mura, ta ɗan buɗe bakinta kaɗan da ke da shi take numfashi. Jawo wayan shi yayi ya ga almost 2, gashi ba su yi azahar ba. Ɗaukan ta hoto yayi kafin ya zamar da ita zuwa gadon, ya miƙe ya fice don gabatar da sallah. Bayan ya idar ya kira Yakub ya bashi saƙon yi musu odarin abinci. Fitowa ya koma ɗakinta don tashinta, sai ya ga ta tashi tana tsaye a gaban gadon da waya a kunnenta. Magana take yi cikin sanyin murya, "Kar ka damu, ba wani wasu ya yi ba." Bai ji me aka ce ba, ya dai ga tana murmushi sosai wanda bai taɓa gani a fuskarta ba. Da wa take waya? Ya tambayi kanshi. Ji yayi ta ƙara cewa, "Allah kuwa mu haɗu gobe in Allah ya kai mu a inda muka saba haɗuwa." Tana murmushi ta sake cewa, "Allah ya kai mu." Tana ɗago ido ya faɗa cikin nashi, kau da kai ta yi ta nufi sallaya ta tada sallah. Shi kuwa ya koma daga inda ya fito yana jin ran shi na suya. Yana zama kuma tunanin mahaukaciyar nan ya faɗo mishi. Shi kam ya rasa dalilin wannan mafarki, ko dai mai ya ce. Sai kuma ya ce no, bata yi kama da su ba. Wani zuciya ya ce to ka san su mayin ne? Tunanin shi ne ya katse jin sallaman Yakub. Amsa mishi ya shigo ya miƙa mishi ledan. Godiya yin ma Yakub ɗin kafin ya tafi ɗakinta ya kai mata ɗaya tare da dawowa ya fara cin nashi. Yinin ranar gaba ɗaya ya yi ne a kula da ita, duk da yadda wayanta ya tsaya mishi sosai a rai. Magana bai ƙara haɗa su ba har dare, bayan ya tabbatar ta yi bacci tukun ya wuce ɗakin shi. Waya ya ɗauka ya kira Alhaji Mudan. "Salamu alaikum, an yi ni lafiya?" Da mamaki Alhaji Mudan ya ƙara buɗe caller ID ɗin shi, tabbas Haisam ne. Yau Haisam ke gaishe shi? Da ɗan rashin gaskiya ya ce, "Wa alaikum salam, lafiya ƙalau, ya iyali?" Rintsa ido Haisam ya yi. Tabbas akwai muryan Alhaji Mudan don bai taɓa mai da hankali akan maganan shi bane. Shi yasa da ya ji voice bai gane ba. Me Abba ya musu mai zafi haka? Akan kuɗi? Wani irin tsanan Alhaji Mudan ne ya dinar mishi fiye da na baya, ba tare da ya ƙara magana ba ya kashe wayan. Kiran Alhaji Halliru ya yi, shi ma kamar yadda ya ma Alhaji Mudan haka ya mishi. Tabbas shi ma akwai muryar shi a ciki. A zuciya kira Dr. Zubair, shi ma akwai muryar shi. Ɗayan muryar ne ya kasa samu. Ya kira abokan baban nashi kusan biyar, duk bai ji irin muryan ba. Daga baya haƙura ya yi ya kama na filfilin shi ya kwanta. Ta ɓangaren su Alhaji Mudan, a take suka haɗa meeting a daren. A ruɗe suka haɗu a wani tanƙamemen gida da ya ji kayan duniya. Wani babban falo suka zauna, sun kai mintuna 10 da zama. Kowa ya yi shiru, tunanin abin duniya ya ishe su. Suna tsoron Allah, suna tsoron tonuwan asirinsu. Wani babban mutum ne kusan sa'anninsu ya fito sanye da suit baƙaƙe, ya saka hulan taɓanika ji hadisai a kan shi tare da face mask a fuskan shi.
Idon shi da girar shi kaɗai ake gani. A tare suka miƙe gaba ɗayansu, sai da ya zauna tukun su ma suka zazzauna. "Me yake faruwa ne? Bad news?" ya tambaya. Dr. Zubair ne ya fara magana kamar haka: "Boss, yaron nan ne yake son zame mana barazana. Ba mu da masaniyar wa ya kai mishi voice recorder. A taƙaice ma, a lokacin da muka yi maganan ma iya mu huɗu ne. Ya aka yi recorder din ya fito ba mu sani ba. Last 2 days kenan ya kira abokin shi wani soja da secretary ɗinsa, yaron nan da suka tashi tare, ya musu bayani. A cikin dukan da aka kai mishi recorder ɗin akwai paper rubuce da suna da address ɗin direban da ya taya mu aiki. Sun yi shawarar zuwa washe gari, a jiya kenan, su ziyarci Malam Isa, amma sai muka riga su muka tura aka kashe shi. Sun je sun tarar da gawan shi." Alhaji Mudan ne ya ɗora da sai yau a ɗazu ya kira mu ɗaya bayan ɗaya, da alamu so yake ji muryar da ya yi kama da na rikoda ɗin, da alamu kuma ya gane. Shiru wadda ake wa bayani ya yi na kusan minti 1 tukun ya ce, "Good news." Alhaji Halliru ya ce, "Yaron na ɗauke da ciwon zuciya, ba mu sani ba sai karan jiya." Wani irin dariya mutumin ya fara ɓaɓɓakawa har na kusan mintuna 2 tukun ya yi shiru yana kallon su sai yaƙe suke yi. A gadarance ce, "In ya san wata bai san wata ba, kar ku damu, I will handle him. Uban shi ma yayi ya gama, balle yaron da aka haifa a gabanmu. Ku tashi ku je ku bar min komai." Miƙewa suka yi suna godiya kaman aljanna ya ba su suka fice. Washe gari ta tashi jikin da sauƙi, sai mura da take yi sosai. Shiryawa ta yi ta fita ta fara aikinta cikin natsuwa. Bata wani ɓata lokaci ba ta gama haɗa mishi abinci. Yam balls ta yi da Irish pottage da ya ji veggies da hanta. Ta shirya komai a dining, ta gyara falon tas, ta saka turaren wuta. Ɗakin shi ta shiga, yana naɗe akan gado yana bacci. Kallon fuskar shi ta yi da ya fita tar a hasken rana da ya taso ta windon shi. Ya yi kyau sosai, kamar ba bacci yake yi ba. Kafa mishi ido ta yi tana morewa kallon shi. Gaskiya kyakkyawa ne, ya tsere wa Hisham sosai. Abin da kawai Hisham zai nuna mishi shine hasken fata, amma fatan Haisam mai tsada ne, dan ɗaiɗaiku ne masu irin fata. Tana cikin kallon shi tana ƙiyasta komai na fuskan shi, ya buɗe ido tar a cikin nata. Zaro ido ta yi ganin ya kama ta tana kallon shi. Da sauri ta faɗa toilet ɗin shi sosai, yadda ta yi ya bashi dariya har bai san sanda murmushi ya subuce mishi ba. Hannu ya sa ya dafa bakinsa da sauri, ya dira daga kan gadon ya isa gaban madubi. Kallon fuskar shi yayi yana dafa da baki. "Did I just smile?" Wani murmushin yake son sakewa amma ya kasa. A aka ta fito ta same shi, ba tare da ya kalle ta bai fada toilet din. Haka kawai ya tuna wayanta na jiya, sai ya jiran shi ya ɓaci. Da kallo ta bi shi har ya shige, jiki a sanyaye ta fara gyaran ɗakin a natse har ta gama. Ta fiddo mishi suit dark blue da white shirt ta ajiye a bakin gadon. Ta samo mishi kwaba mai kyau da sheƙi baki ta ajiye a gefe ta fita. Bayan ya fito, a natse ya fara shiri yana kallon ɗakin, sai da ya gama shafe-shafe kamar mace, ya gyara gashin kanshi sai sheƙi yake, ya feshe jikin shi da turarurruka kala-kala da ba za ka tantance kamshi guda da yake yi ba. Ƙarar shigowar saƙo ya ji a wayan shi, bai bi ta kai ba sai da ya sa kaya ya ɗauka yana buɗewa, yana buɗewa yana tafiya. Cak ya tsaya yana ƙara karanta saƙon. Yaro ya girma kenan, yaro man kaza. Ka kiyaye ni, don ko ni karan kaina tsoron kaina nake. Ka ajiye binciken da ka fara nan, in ba haka ba sai na tabbatar na sa ka a ramin da ba za ka iya fitowa ba. Karka kana da kuɗi ka zata kana da komai, ko don ka san mutane ka yi tunanin za a taimaka maka. Kayi na farko, kayi na ƙarshe shine zuwa Kano. In ka ƙi kuwa, jiki magayi, sai na tabbatar na nakasta ka, ka ji da ciwon zuciyarka. Kallon namban yayi ya ga an ɓoye. Kan shi ya dafe yana tunanin waye ne a cikinsu. Ya aka yi suka san yana da ciwon zuciya? Zai iya ƙirga mutanen da suka sani, daga Sagir, Yakub, sai Dr. Anwar, sai kuma Hamra. Ita ɗin ma bata san ciwon da ke damun shi ba. Daga Sagir har Yakub ya san ko za a kashe su ba za su faɗa ba. Dr. Anwar ma ya san zai iya riƙe mishi sirri daidai gwargwado. Da wannan tunani ya isa dining, dama tana zaune a falon, ganin ya zauna ya sa ta ƙarasawa. Ta yi serving ɗin shi, tana lura da yanayin shi kamar ran shi a jagule yake. A haka ta gama, ta ja baya za ta juya, ta ji ya ce, "Sit." Juyowa ta yi tana kallon shi, bata tabbatar ko hakan ta ji ba. Ba ta son zama ya disga ta. Kallon ta yi da ido, ya ƙara mata alama. Zama ta yi.
Ya ce, "Serve yourself." Serving ta yi ta fara cakalan abincin. San ba ta jin daɗi, a takure take, duk da ba kallon ta yake ba, amma ta kasa sakewa. Bai wani ci da yawa ba saboda tunanin da yake yi na wannan test da aka turo mai. Miƙewa ya fita, daga shi sai wayoyin shi. Yana gangarawa ya kira Yakub, ya miƙa mishi wayan da SMS ɗin ke ciki. Da ɗayan wayan shi ya kira Sagir ya faɗa mishi saƙon. Magana suka yi sosai tukun suka yi sallama. Yakub ya ce, "Kar dai mu sa wa kanmu zargin juna, wallahi ba zan iya maka haka ba." Hararen shi Haisam yayi ya ce, "Ko zan zargi kowa a duniyan nan, ba zan iya zargin ka ba Yakub. Ka manta kai ne kaɗai ɗan uwana kuma ƙanina a duniyan nan?" Shiru Yakub yayi, abin ya fara bashi tsoro. San bai fatan Allah ya nuna mishi ran da wani zai haɗa baki da shi domin cutar da Haisam. Dafa shi Haisam yayi suka haɗa ido, girgiza mishi kai Haisam yayi tukun yayi kiran Adamu. Yana ƙarasowa ya duka har ƙasa yana miƙa gaisuwa. Hannu kawai Haisam ya ɗaga mai ya ce, "Ina da ina kake kaita?" Haɗe rai Haisam yayi yadda ma ba zai iya mishi ƙarya ba. Ba tare da Adamu ya nuna mishi wani reaction ba saboda gaskiya zai faɗa, ya ce, "Ko Copacabana Garden kawai muke zuwa." Ya ce, "Kana tafiya ka barta?" Adamu ya ce, "A'a. Sau ɗaya kawai ta ce na je na dawo, amma tun daga nan kullum zan jira ta har ta gama mu dawo. Wa take gani?" Ya ce, "Wani ne, ban dai san shi ba." Wani numfashi Haisam ya ajiye, jin hakan ran shi na wani iri. Nufan motocin shi yayi har zai shiga ya ce, "In za kuka kira ni." Da to mai gida, ya amsa. Haisam ya shige mota aka rufe suka fice daga gidan. Bayan ta gama girkin rana tsaf, ta shirya a dining, ta shiga ta yi wanka, ta shirya cikin Borno style mai kyau, straight skirt mai tsagu dan daidai da riga mai zuwa gwiwa. Sosai a tamfan ya amshi jikinta, babban gyale ta ɗauka ta yane kanta da shi ba tare ta ɗaura ɗan kwali ba, wayanta kawai ta ɗauka ta fice. Suna fita ta direban ya yi waya yana cewa, "Eh, mun fita." "To yallaɓai." Haka ta ji ya ce, bata ka komai a ranta ba har suka isa. Shiga suka yi ciki inda suka saba zama, ta zauna kusan 5 minutes bata gan shi ba. Waya ta fiddo ta kira shi, yana ɗagawa ta ji yana wani nishi kamar wanda zai mutu. A ruɗe ta ce, "Lafiya Hisham, me ke damun ka?" Cikin yanayi na rashin lafiya ya ce, "Ban da lafiya Hamra, bana tunanin zan ƙara minti 20 a duniya. Ki ce maka ki zo." "Haba Hisham, ya za a yi na je gidanku?" Ji ta yi ya ce, "Mom, ki taya ni roƙonta please." Da sauri ta ce, "Na ji, zan zo, ba sai ka haɗa ni da iyayenka ba." Miƙewa ta yi ta fito tana tambayar shi anguwansu, yana mata kwatance har ta iso mota. Shiga ta yi tare da faɗa wa direban inda zai kai ta. Ta ɓangaren Haisam, tunda direban ya faɗa mishi sun fito, shi ma ya fito daga ofis ɗin shi. Securities ɗin shi suka tattaso, hannu ya ɗaga musu, ya miƙa hannu akan a bashi key. Miƙa mishi suka yi suna mamaki ina lallaɓai zai je shi kaɗai, gashi ya aiki Yaƙub. Shi ma da gangan ya aike shi don ya san in yana nan ba zai taɓa barin shi fita shi kaɗai ba. Yana biye da su ya ga sun nufi sabon unguwa da ba wasu mutanen kirki. A baya ya rinka bin su har suka tsaya a ƙofar wani gida madaidaici amma ya tsaru. Yana gani ta fita ta kwankwasa, mai gadin ya leko. Ganin mace ce ya sa ya wangale mata gate ta shige, bai damu ba saboda ya san yadda mata suke zuwa gidan. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya za ta kaya, mai Hisham yake shirya mawa Hamra, kuma gafa Haisam ya biyo su.